كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Take bin manzon Allah yana daga cikin siffan mace ta ƙwarai. Sannan siffa ta biyu daga cikin siffofin mace ta ƙwarai ita ce wadda idan mijinta ya aje ta, tana tsayawa a inda ya aje ta. Idan ya hane ta akan abu, tana hannuwa. Idan ya mata umarni, tana bin umarni. Wannan na daga cikin siffan mace ta ƙwarai. Siffa ta uku ita ce matar da ba ta fita daga gidan miji sai da izinin miji. Dama Allah ya ce: "Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula." Ta zauna, ku zauna, ku tabbatu a gidajen ku, kar ku fita sai da izini, kar ku yi fita irin yadda jahilan nan suke fita, ba izini, ba kai ba gado, haka kawai suke kama hanya su fita. To mace ta ƙwarai ita ce wadda ba ta fita sai da izinin mijinta. Ko ba kowa za ta yi, sai ta tambayi mijin: wance za ta zo rana kaza da ƙarfe kaza, ta kuma wuce ƙarfe kaza. Idan akwai buƙatar ka gare ni a wannan lokaci, in canza mata wani lokaci. Na daga cikin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga mace ta yi azumi wa zawjuha shahidan illa bi idni. Baya halatta mace ta yi azumi bayan ga mijinta a gidan, dole sai da izininsa. Kun ga azumi bauta ce, ibada ce tsakaninta da rabbus samawati wal ard, amma Allah ya ce katta, Annabi ya ce katta yi sai da izininsa. Daga cikin siffar, wani ba zai kwanta shimfiɗan miji ba ko ya hau kan gadon miji ba sai da izinin mijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kar su kyala wani ya kwanta shimfiɗan miji ko ya taka ko ya hau ya zauna illa bi izni, sai da izini. Kada ta bar wani ya shigo cikin gidan sai da izini. Ta tsara dukiyarsa, ta tsara iyalansa, kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce: "Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha aw fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Ita ma za a tambaye ta a gidan mijin. Ashe wannan duk yana daga cikin siffar mace ta ƙwarai. Sannan ta zamanto mai riƙon ibada, mai bauta ga Allah, siffa ce. Asa rabbahu in tallaqa kunna an yubdila lahu azwajan khairan.